Allah ka ji kan iyayena. Allah ka kai rahama kabarinsu. Allah, ina roƙonka ya Allah. Allah ka gafarta wa mahaifiyata Zainab. Albarka annabi. Allah.
Duk mai rai fa mamaci ne. Kuma Ubangijin Allah baya jinkirta wa wani ransa matuƙar kwanansa bai ƙare ba. Umma ta riga ta rasu. Haƙuri ya zama mana dole. Duk wannan kukan da kake yi, Umma ba za ta dawo ba. Addu'a ya kamata mu ci gaba da yi mata.
Nusaiba, ni na sani ba za su dawo ba. Na sani Umma ba za ta dawo ba. Amma ba zan taɓa daina irin wannan kukan da nake yi ba na tunawa da su. Musamman idan na tuna da irin wahalhalu da ɗawainiya da suka dinga yi da ni tun ina ɗan ƙarami na.
Kowace uwa tana wahala akan 'ya'yanta. Kuma haka kowa yake haƙuri idan ya rasa ta.
Na zauna tare da Umma shekaru masu tsawo, muka yi ta wahala, sai ta ɗawainiya da ni. Amma alhamdulillah yanzu gashi na samu rufin asiri da jin daɗi. Umma ba ta nan, rayuwarta ba ta kai ba. Na so a ce ta kai uwar haka. Ni ma in samu in kyautata mata don ta ji daɗi a ranta.
Allah sarki, lokacin da Umma take raye, ba ta da buri ta ga kamar Allah ya maka ɗaukaka. Kuma a yanzu ma duk da ba ta raye, ka cika burinta tunda ka zama abin da take so ka zama.
Allah, Allah ya Allah, Allah ka kai rahama cikin kabarinsu. Allah ka ƙetare kurakuransu. Allah in lokacin ya zo Allah ka samu cika da imani. Albarkar biyayyen halitta. Allah ka yafe musu. In lokacin ya zo Allah ka samu cika da imani. Likita, ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara jagoranci.
Amin.
Allah ya ba mu nasara. Na ce likita, kamar yadda aka saba, a halin da ake ciki yanzu akwai wani mara lafiya da yake buƙatar taimako?
Eh to, a yanzu duk patients da muke da su ba wanda yake da buƙatar tallafi yanzu. Amma dai ina ganin wanda ɗan kwana biyu kamar yadda aka saba idan aka samu, to Allah da sai in maka magana.
Idan Allah ya sa an samu, to don Allah a yi musu duk abin da ya dace, ko mace ko namiji. Ko da ban zo ba, a yi komai in so a shigar cikin fayil ɗina. Na zo sai in ba da komai.
To madalla. Insha Allah za a yi haka.
To na gode sosai.
Eh.
Likita, zan koma.
Aujat, barka da zuwa.
Bismillah. Zo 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 Malam Audu. Ina za ka?
A, barka cikin.
Wannan ai ba kayan nauyi ba ne, ni ma zan iya riƙewa. To Allah ya taimaka.
Ɗazu Alhaji Buhari ya zo.
Na'am na'am na'am.
Bai same ka ba, ya ce kuma ya nemi ka ko bai samu ba ne ko ya aka yi ni shi ne da ban sani.
Shi dai ya zo wasu harkokinsa, amma ni ai ba na kashe waya kafin kowa sani.
Gaskiya.
Ba zai wuce minti 10 zan fito ba.
To.
A wanke motar nan.
To.
Don Allah.
Shikenan. To lafiya.
Sun baka abinci?
A ba matsala.
Ka tabbata.
Wallahi. Ai har lemu ta bani. Ya jas. Haka dai, da Allah ai mahajiya godiya, jiya ta aika min da turaman zannuwa.
To zo ga nawa gudunmawa, zo zo zo. Tunda dai duration ne ba zai kai ba ko?
Eh.
To masu mota ba su insha
Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Na gode.
Kai na bakwai ne.
So,
Na ki biyar. Alaikum assalam.
Yawa wanki.
San da zuwa.
Oh, yo, yo. Yeah. Ya Allah.
San da dawa.
Okay.
Ya gajiya.
Ina Hafsa?
Hafsa kuma? Wallahi ba su shigo gidan nan ba. Ta dai ce da yau za su zo, amma har yanzu ba ta zo ba.
Ta mun waya ta ce min za su zo gidan nan. Kuma daga lokacin ta bugo min waya ya ce a ce ba tana gidan nan.
To ko sun wuce gidan goggo? To kai confirming man ka je.
Daddy, yaushe kaka za ta dawo ka kai ni wajenta?
Ba ku da wani aiki kawai sai dai ku je ku dinga zama a zurar kuna cin indomi, kuna zaro zance, kuna munafuncin mutane. Wannan ba daidai ba ne ba. Ƙarya kake yi, munafiki.
Sannu, ya jiki?
Ya.
Oh, sorry, sir.
Sannu ko? Ah, ya jikin nata?
Shi nan da sauƙi.
Okay. Ah, me kin gwada BP din ko?
Komai na gwada normal, sir.
That's good. Ina zuwa, bari in ga. Ga wannan magungunan.
Okay, sir.
Ki je pharmacy ki so ko?
Okay.
Sai ki bata su yadda na prescribing miki ko?
Okay, sir.
Yawa. Ah, Alhaji Kabir.
Doctor.
Wallahi ka zo a daidai.
Allah ko.
Dan inda baka zo ma ina da niyyar in kira ka ba. To zan ce abin nema ne bai samu.
To kenan.
Alhaji Kabiru, akwai wata tsohuwa ce da aka kawo ta asibiti. Ɗazu ta samu hatsarin mota. To dai ba a san inda take ba, kuma ina ganin irin tsofaffin nan ne marasa galihu. Don ba ta da wanda zai taimake ta.
Likita, yanzu menene abin yi, nawa ne ake buƙata?
Haka ne, to amma yanzu ba zan iya ce maka ga abin da ake buƙata takamaimai ba, saboda yanzu aka kawo ta muna bincike ta.
So lokacin da muka gama bincike da irin matsalar na jikinta da sauransu, to shine za mu san cewa nawa ne za a kashe.
Duk wannan kada ya zama da damuwa. Ko nawa ake buƙata a kula da ita, ni a sa account ɗina zan biya, wallahi kai ka sani. Zan iya ganin ta?
Kwarai da gaske.
To na gode.
Tana ɗakin masu jinya.
To
Bismillah. Sannu. Ya jikin? Alhaji Kabir. Ita ce nake maka maganarta.
Allah sarki. To na gode likita. Sannu inna.
Kai ne Kabiru?
Ni ne Kabiru, mama.
Kai ne kake kira na da inna?
A ina, ai duk wata mace mai shekaru kwatankwacin naki ta cancanci a kira ta da suna inna. Ai girmamawa ce, karamci ne.
Ban taɓa tunanin akwai wani lokaci da za a sake kira na da wannan sunan ba. Don haka ka kira ni da sunana Talatu kawai.
A wallahi Allah ni ba zan iya ba inna. Ba zan taɓa iya kiranki da sunanki ba. Ko ba komai darajarki da kimarki dole an kalle ki a matsayin mahaifiya. Ubangiji Allah ya baki lafiya. Allah ya sa kafara ne. Allah ya sa kafara ne. Zan koma inna. Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya.